Na taɓa faɗan labarin wani bawan Allah da ya zo ya tambaye ni, ya ce, "Malam, ga kuɗin zakka ina so in bayar, duk ɗan uwana mawadata ne, wa zan bawa?" Na ce, "Waye makocinka?" Ya ce, "Wani talaka ne." Na ce, "Ba shi mana." Ya ce, "Kai malam, yana da matsala ne." Na ce, "A'a, ka ba shi, shi ne ya cancanta bayan 'yan uwanka." Wallahi na samu na kira, saboda na san shi, na san makocin nasa. Shi gashi yana da wadata, amma makocin nasa yana da mata da 'ya'ya, dukkansu suna da ciki da falo ne. Don haka dukkan 'ya'yan maza da mata suna kwana a falo, shi kuma suna kwana a ciki, shi da matar da sauran ƙananan yara. Na ce mishi, "Yanzu wane, kai kuwa ka bashi ya ɗan ƙara ɗan abin nan, 'ya'yansa inda za su zauna, ya sayi abinci, ya yi waye, ai ka samu." Sai ce, "Shi kenan malam." Sai na kira wannan mutum, na ce mishi, "Ga kuɗin zakka na cewa ne ya baka, amma ka ji tsoron Allah, ka yi amfani da wannan kuɗi ka wasa'a wa iyalinka, su ma su ga canji a rayuwa. Ka sayo kayan abinci na shekara ka ajiye, ka gina ɗaki ka yi." "To malam, to malam, na gode, sakan lahu hairan." Ya karɓa. Na rantse da girman Allah, sai je kama gidan haya, ya yi aure, kai matar can, ya tattare a can, ya bar waɗannan ana. Alhaji ya kira ni ya ce, "Malam, ina ce ka gani." Kana kawo magana ce ta zawwaji wadudal waluda, an nikahu sunnati. A'a, addinin Musulunci yana da tsari. Kana duba matar kuma kana duba me za ta haifo, saboda batun tarbiyya, yaya za ka yi da shi? Ina fata muna fahimta. Don haka yana daga cikin gudumawar da mazaje za su bayar da kuma ƙalubalen da ke jawo mata shine miji ta hanyar da zai taimaka ya zama tarbiyyar yara ta tafi daidai, sai ya ruguza wa matar, sai ta rasa lissafin ta ina za ta fara. Yadda ba wa yara abinci ya zama wajibi, karantar da yara a wannan zamanin wajibi ne, kula da maganin su wajibi ne. In ka san da cewa budget ɗin halinka ba zai iya ɗaukar nauyin waɗannan ba, ba za ka ƙaro wa wani cikin iyalanka ba. Kai, mazhabar Imamu Shafi'i a tafsirin zalika adna Allah ta'ulu ya ce ma'anarsa zalika fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika aqrabu alla yakthura iyalukum. Yace ka zauna da mace ɗaya, ya ce saboda in ka ƙara aure za ta haifu ‘ya'ya kuma za su maka yawan da ba za su iya, da ba ka iya ɗaukar nauyinsu ba. Sai ya ce to Allah yana magana akan mutumin da yake da ƙarancin tattalin arziki, kar ya ƙara mata don kar iyalinsa su ƙara yawa. Shine ma'anar zalika adna Allah ta'ulu, bi ma'ana Allah yakthura iyalukum. Akwai magana da yawa, amma an ce lokaci yayi. Muna fata ƙalubalen da ke ɓangaren mata, Allah ya ba ku dama ku cimma su. Ƙalubalen da ke ɓangaren mu, Allah ya ba mu dama mu magance su. Allah Ubangiji ya ba mu ruhi na tunani da hankalin da za mu haɗa kanmu mu gane cewa al'ummar mu amana ce a hannunmu, ba kuma za mu iya cicciɓarta zuwa tudun mun tsira ba sai mun yi aiki tare da abin da ya dace da addininmu da abin da ya dace da zamaninmu. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.